To za a iya cewa abu wanda ba sai an biya ba ma ana cewa free. Na same shi for free, an gane? Shine ma'anan free. Sai misali za mu iya cewa she got a free sample at the store. Sample shine means samfuri da muke cewa samfuri, irin a baka wani abu ka gwada ka gane, an gane? So she got a free sample at the store. Ta samu sample a kyauta daga shagon. Store means shago, an gane? Sai fresh, mun ce abu mai kyau, an gane? Kamar mu ce fresh tomato means tumatir mai kyau shi wanda bai yi lalace ba ko ba a shanya shi aka ba, normal daga gona, an gane? Shine fresh. Sai frog, frog kwaɗo. The frog jumped into the pond. Pond shine gulbi, gulbi, pond gulbi, ko duk wani guri da za a tara shi, haƙa shi ko a wannan ɗin shi wanda ake ajiyar ruwa, sunan shi pond, an gane? So shine wannan. So the frog jumped into the pond. Kwaɗon ya yi tsalle zuwa cikin wannan pond ɗin. Sai wannan kalman front, front kuma tana nufin gaba. Please stand in the front of the line. Da Allah ka tsaya a gaban layin. So front yana nufin a gaba. Don't stand front of me. Kar ka tsaya a gabana. The front door is locked. Ƙofar gaba an rufe ta. Locked means an rufe. Use the side entrance. Ka bi ta ƙofar da take gefe. Side means gefe. Entrance kuma ƙofar shiga. Sai fry, fry means soyawa. I like to fry potatoes until they are crispy. Ina son in soya dankali har sai sun yi kaman ƙanzo misali, sun yi a soya shi ya soyu raƙayau, to shine crispy. In aka ji an ce crispy means abu ya soyu raƙayau. So I like to fry potatoes, ina son in soya dankali until they are crispy, har sai sun yi raƙayau. He can fry chicken perfectly every time. Za ta iya soya kaji yanda ya kamata. Perfectly means yanda ya kamata, every time a kowane lokaci. He can fry chicken. Zai iya soya kaji perfectly yanda ya kamata every time a kowane lokaci. Frequent kuma in aka ji an ce frequent means abu ne wanda ake yin shi akai-akai. She is a frequent traveler. Frequent traveler means mutumin da yake tafiye-tafiye yau da gobe, shine frequent traveler. She is a frequent traveler. Shi ita ai ita mai yawan tafiye-tafiye ce to Europe, zuwa Turai. She is a frequent traveler. Ita mai yawan tafiye-tafiye ce to Europe, zuwa Turai. The restaurant has frequent specials on weekends. Gidan abincin yana da tsare-tsare na musamman a kowane ƙarshen sati. An gane? To wannan su ne kalmominmu, ga su. Allah ya ba mu sa'a.